Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur Albi, babi na 22. Saddiƙa ce a kicin ɗin take fasa kaya saboda bata san zafin kuɗin siyansu ba ko? Ba na son asara, kun sani dukkan ku. Don haka ba zan ɗauka ba. Nufar kicin ɗin ta yi ranta a ɓace don dama da takaicin A Abdul da Turakin da basu ɗaga wayar ta ba ta dawo. Haka ma Laila ta yi ta kiranta bata samu ba. Ita ma don haka duk rai ɓace ta dawo gidan. Don haka take neman saukewa zafafe kan Siddiƙa. Tun daga Cindi a gabanta, tabbas Siddiƙa ce a kicin ɗin. Saboda su biyu ne kawai masu aikin gidan. Ƙoƙarin isa ƙofar take tana dab da shigewa, Siddiƙa da ke ɗakin su gefen kicin ɗin ta fito tana kallon MS Na'ima da bata san da ita ba. Ta juya ta yi wa Cindi kallon mamakin yadda suka yi cirko-cirkon ganinta. Ta mai da kallonta ga MS Na'ima da ɗan farin cikinta na dawowarta, ta karɓi handbag ɗinta tana cewa, "Sannu da dawowa, Lady Na'ima." Sunan da suke kiranta da shi kenan duka masu aikin gidan har ma da securities. Kalmar Lady Na'ima da Siddiƙar ta furta shine ya shiga kunnen Laila da ke baje a jikinsa kan tabal ɗin rigarta a zame. Ta janye bakinta daga cikin nasa da sauri tana jin rigarta ta rufe ƙirjinta. Ta kalle sa yana mata wani irin kallon kar ma ta fara abin da take shirin yi, wato janyewa ta gudu. Maraice masa fuska ta yi cikin tsananin tsoro da shakka take kallon sa. Lokacin da ta gama mai da rigarta, Allah ya so ta yau ba ɓarka kayan yi ba. Hannun kawai ya bincike, don haka da hanzari ta ɗaure rigar tare da saukowa kan tabal ɗin. Ta kama hannunsa da sauri ta ja sa bayan ƙofar kicin ɗin, idan tana neman cikowa da hawaye ta ce, "Don Allah Abba, kar ka fito, ka tsaya a nan." "What?" ya furta yana kallonta da alamar she is not serious. Ta ce ya ɓoye a bayan ƙofa a cikin gidansa? Ƙoƙarin fitowa yake yi ta saki hawayenta suka gangaro ta ce, "Abba, idan ka fito mom ta ganka a haka zan yi ɗagawa Anna hankali ta maida ni Najeriya." Kallon ta yi mamakin sana ƙaruwa ya ce, "Like seriously?" Gyaɗa kai ta yi tana ƙarawa da cewa, "Yes." MS Na'ima ko da mamakin ta a fili ta kalli Siddiƙa kafin ta kalli Cindi da ta gama jiƙewa da zufar tashin hankali da firgici ta ce, "Idan Siddiƙa na nan a tsaye, waye a kicin ɗin da ake taɓarin kaya suna fashewa?" Wani mugun yawu Cindi ta hiɗiye a sirrance tare da tattaro natsuwa da fuskewa ta ce, "Tsayin Laila ce a kicin ɗin tana ɗumama madaranta ne? Maybe she dropped something by mistake." Ƙarasawa kicin ɗin MS Na'ima tai tana cewa, "Kaya har da yawa hakan, ko dai ba lafiyanta ba?" Tana saka kai cikin kicin ɗin Laila ta yi saurin fitowa bayan ƙofar ta tare ta bakin ƙofar. Tana ƙoƙarin ɓoye firgicinta ta ce, "La mom, yaushe kika dawo? Sannu da zuwa, mun yi kewarki sosai." Kallon kicin ɗin mom ta yi ba tare da ta ƙaraso ba, tana kallon kayan da ke zuba a ƙasa ta ce, "Lafiya dai ko? Garin yaya duka haka ɓarin kaya? Ki kula da zubar da kaya haka, kada kwalba ya miki rauni wata ran." Jan hannun mom ɗin ta yi suka fito kicin ɗin tana cewa, "Zan kula insha Allah, yanzu ɗin ma shagala ne ban ankara ba." Ɗakin mom ɗin suka ɗunguma su dukan, suna gab da shigewa ya fito kicin ɗin kansa tsaye fuska a kame. Ita ce ta fara ganin sa, don haka da hanzari cikin salo ta ƙarasa jan mom ɗin ɗaki tana cewa, "You must be very tired, mom. Ki fara wanka da sallah, bari na haɗo miki tea mai zafi ki sha ki kwanta ki huta." Juyawa ta yi Cindi ta biyo bayan ta suka baro Siddiƙa na ƙoƙarin gyara ɗakin. Kafin mom ɗin ta fito wanka duk da fes yake saboda tsarin gyaran da ake masa kullum ko da ba ta nan. Kicin ta nufa ta haɗa wa mom ɗin tea mai zafi da kauri tare da bread da butter ta kai wa mom ɗin ɗakin wadda har ta fito wanka ta saka kaya. Tana ƙoƙarin kwantawa ba tare da ta yi sallar ba. Karɓar tea ɗin ta yi ta shanye tare da hayewa gado cikin wata masifaffiyar gajiya da ciwon jiki. Ɗaukar kayan Laila ta yi ta fice tare da kashe mata wuta bayan ta yi mata sai da safe. Siddiƙa ta ba wa kayan da tea ɗin ta ce ta maida kicin. Ita kuma ta nufi ɗakinta tana sake gyara zaman rigarta da take ta riƙewa kar mom ɗin ta gane a ɓalle take. Tana shiga ta rufe ƙofa tare da sai a lokacin ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Tana dawowa hayyacinta don kuwa ta shiga firgici da tashin hankali har sai da ta jima kamar mararta ta ƙulle. Ta kai hannu akan mararta da ta yi tauri tare da lumshe ido. Tana jin tsananin ƙaunar cikinta da ba lallai ya kai labari ba idan mom ta san da shi. Don kuwa dukan mutuwar da za ta yi mata kaɗai zai iya hallaka ta da cikin. Ba tsammani ta ji hannunsa kan nata hannun. Yana zagaye hannunsa ƙugunta ya rungume ta gabaki ɗaya hakan. Wata ajiyar zuciya ta kuma saukewa tare da sake lumshe ido. Tana kwantar da kanta jikinsa ta buɗe baki ta ce, Na gode, Abba. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali shi ma tare da buɗe baki ƙasa-ƙasa ya ce, "This shall be the last da zaki sake threatening ɗina akan zaki tafi. Ki sani tsayawa irin su bayan ƙofa." Murmushi mai sauti ta sake tare da zamewa daga jikinsa, ta kalle sa tana cewa, "Yaushe ka shigo nan wai?" Bakin gadonta ya isa ya zauna tare da janyo ta ta zauna kan cinyarsa. Yana kallon idonta ya ce, "Lokacin da kika je kai mom ɗinki ɗaki." Dogon hancinsa ta taɓa tare da ɗan shafawa ta ce, "Ta kwanta, za ka iya tafiya yanzu ai." Ɗauke ta yi daga jikinsa tare da kwantar da ita gefen, sai ya kwanta shi ma a jikinta tare da lumshe idanuwa yana cewa, "Ki yi bacci ke ma." Daga kwancen suke abubuwansu har barci ya ɗauke ta a jikinsa. Hannuwanta na cikin rigarsa, shi kuma nasa na cikin gashinta da yake yamutsawa. Baccin ya ɗauke sa shi ma. Asubar fari suna gama sallah ta takura masa da maraicewa da komai har sai da ta haɗa da hawayen ƙarya da ta lura baya so ko kaɗan. Kafin ya fice daga ɗakin ya koma samansa ya kwanta, baccin safe ya gaba da shi. Tana sane ta ki fitowa breakfast, don haka daga mom sai shi suka yi breakfast ɗin cikin sabuwar soyayyar da mom ɗin ta ƙaro masa. Ƙarfe 10 ya fice aiki, don haka bata fito ba sai after 10 ɗin. Sosai sanye da riga da jeans da hular sanyi ta nufi kicin. A can gurin su Cindi ta yi breakfast ɗinta suna mata fira, musamman Cindi da ke son tambayar ta har da yanzu da Mom Na'ima ta dawo za a ci gaba da dafa wa Saturakin green tea ɗin da ake dafa masa wurin cin abinci na safe da dare, amma ganin Siddiƙa abun yasa take shakkar tambayar. Bata saka masa hannu a aikin ba, sai dai a nan ta tsaya suna aiki tana zaune kan kitchen island tana fira da su tana latsa wayarta. Ƙarfe 5 na yamma mom ta ja ta suka fita zuwa gurin gyaran kai da su kafa suka je saboda wannan baccin hutawa mom ɗin ta yi, shi yasa suka fita da yamma zuwa gyare-gyare. Yau gurin mijinta za ta kwana, don haka ne suka fito da yamma. A karo na farko Laila ta ji fitar ta bata yi mata daɗi ba, saboda ya faɗa mata kar ta kuma fita idan ba school ba, ba tare da ta sanar masa ba. Gashi ba damar faɗa wa mom, haka ma ba damar ƙin zuwa, shi yasa bata ce komai ba suka fita. Har da ita aka yi gyaran, shine ƙarin daɗewarsu, ba su dawo gidan ba sai after 8. Lokacin bayan barci sosai tana jin 'yar gajiya. Yunwa ce dai ba ta wani ji saboda fruit ɗin da ta ci sosai a can. Zaune yake a falon ƙasan sanye da jallabiya milk color, ƙafarsa ɗaya na kan ɗaya, shi yasa kake iya ganin coffee brown slippers da ke ƙafarsa. Hannunsa riƙe da iPad yana dubawa yana sauraron A. Abdul da ke zaune kan one seater yana masa bayani a natse. Shigowa suka yi falon tana jin ƙamshinsa ta san yana falon, don haka ta ɗan rage tafiyarta ta dawo bayan mom don ita ce a gaban. Suna shigowa MS Na'ima ta yi masa wani kallo tana neman kashe masa ido ɗaya, amma kallo ɗaya ya yi masa ya ɗauke kai tare da ci gaba da abin da yake har sai da suka kusa shigewa. "Zainab," ya kira sunanta cikin sauti mara alamar wasa ko kaɗan a cikinsa. Dakatawa ta yi daga inda take tsayen, cak zuciyarta na ɗan harbawa. Saboda idan ba shi ne ya kira sunanta ba har mantawa take yi da sunanta na asalin kuma sunan mahaifiyarta. A hankali ta juyo jikinta a mace ta tako ta dawo inda suke. Ta kalli fuskarta, saka ko ɗagowa bai yi ya kalle ta ba. Duk sai ta ji jikinta ya ƙara mutuwa. Mamma da ta ji yadda ya kira sunan Lailan dakatawa ta yi daga shigewa, ta waiwayo tana kallon sa. Sai da ya aje tab ɗin hannunsa gefe ya ɗago ya zuba wa Laila su a fuska. Ganin lipstick ɗinta da ta shafa yana nan daram a bakinta har lokacin, kamar ma lokacin ta shafa. Ya gangaro da idanuwansa kan suturar jikinta. Skinny jeans ne a jikinta da doguwar pencil gown wanda take tsage gefe da gefe daga ƙasa har zuwa gurin ƙugunta. Sai ana ganin jeans ɗinta inda yake yanken, siraran cinyoyinta lafe jeans ɗin yake jikinsu, sai silky scarf da ta yi rolling da shi a kanta, ko wuyanta ba sosai ya sauka ba. Ya ɗauke idanuwansa da suka sauya take da wani ɓacin ran fitarta daga kanta, gabanta ya sake mummunar faɗuwa tana ci gaba da shiga sanyin jikin ganin yanayinsa. Kai tsaye ba tare da ya kuma kallon gefenta ba ya ce, "Me time yanzu? Ba na faɗa miki karki kuma fita idan ba school ba? Akwai school ne yau?" Girgiza kai tai tana sauke kanta ƙasa jikinta na mutuwa da ganin ɓacin ransa. "And menene wannan a jikinki da kika saka kika fita da shi? Wannan kaya ne?" Hawayen idonta da suka taru ne suka gangaro, ta buɗe baki a hankali ta ce, "I'm sorry, Abba. Zan kiyaye insha Allah, ba zan ƙara ba." Miƙewa ya bar gurin ba tare da ya tanka haƙurinta ba ya wuce sama. Da mamakin mai girman gaske MS Na'ima ta bi bayansa da kallo. Har ya shige kafin ta maido kallon ta kan Laila da ke tsiyayar hawaye sosai ta dawo gabanta ta ce, "Baby, kin wa abban ki laifi ne da bana nan har ya hana ki fita anyhow yanzu? Laifin me kika yi?"
Kin je yawo ne kin yi dare sosai ba? Girgiza kai ta yi a hankali, hawayenta na sake gudu, ta ce, "Sai ya an je tare da Sofiya muka yi dare, shine ya ce kar na kuma zuwa ko ina sai school." Da mamaki MS Na'ima ta ce, "To ai wannan baya cikin dalilin hana ki fita gaskiya. Ina nake jin hana fita a Turai, sai ka ce muna Najeriya. Lalle wannan sai dai ki, amma kam ni ba magana irin wannan a tarihi na. Wuce ki je ɗaki, zan magana da shi anjima idan mun kwanta, za ki ci gaba da fitar ki ko ina kike so. Zan lallasar miki shi anjima idan na je." Maganar mom ɗin ta ƙarasa dama lissafin ta, ta ji nauyin zuciyarta na tsananta. Yanda mom ɗin ke ta nanata idan ta je sun kwanta. Don haka juyawa ta yi ta bar gurin, ta nufi ɗakin ta ta shige tare da rufo ƙofar. Sai a lokacin ta ji kuka na son zuwar mata. Amma ta danne ta ƙarasa tsakiyar ɗakin ta ijiye handbag ɗinta. Tare da cire kayan jikinta suka yi wargi da su ta shige toilet. Wanka ta yi, tana fitowa sallah kawai ta yi, ta haye gado ta kwanta tare da dunƙulewa ta rufe ido, sai dai zuciyarta da ke cikin hali na kunci. Babu yanda za ta iya bacci, musamman da kunnuwanta suka jiyo mata ƙarar rufe ƙofar bedroom ɗin mom da ta san sama za ta gurin Abba. Ko ba komai tafiya ta yi ta dawo, yau kam dole gurinsa za ta kwana. Ga gyara an yi masa. Wasu hawaye ne suka gangaro gefen idonta. Ta rufe idon tana sake duƙunƙunewa cikin bargo, zuciyarta na mata nauyi. Da ƙyar ta ga asuba ta yi, ta tashi ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Tana idarwa ta ɗan yi karatun Ƙur'an, ta samu nauyin zuciyarta ya sauka. Kafin ta miƙe ta koma gadonta ta haye tare da komawa cikin bargo, sai a lokacin barci ya iya ɗaukar ta mai nauyi. Bata fito breakfast ba saboda baccin da take yi. Sai 12 ta farka, ta yi wanka, ta fito ta je ta gaida mom, ta dawo ɗakin ta. Ta yi zamanta a nan, ta sa Cindi ta kawo mata abinci ta ci. Tana gamawa ta kira Anti Sa'adu suna fira sama-sama don ta samu ta sake sakewa. Anti Sa'adu da ta fahimci tana cikin yanayi mara daɗi, ta saki ajiyar zuciya tare da kiran sunanta ta ce, "Laila, kin sa yanayin ki dai yanzu ba a son damuwa ko? Kar ki saka damuwar komai a ranki, saboda lafiyar ki da na cikin ki. Don kuwa ƙaramin ciki baya son saka damuwa a rai, zai iya fita. Kin samu Allah ya sa daga haɗuwar ƙaddara so ɗaya da Turaki ya yi da ke kin samu cikin, gwara ki lallaɓa abin ku ki haifa ki samu naki jinin. Haka ma su Anna da Turakin kin saka musu da dukkanin alkhairinsu a kanmu. Ni dai ba na son wani abu ya samu cikin nan Laila, saboda baki san yaushe Allah zai kuma kawo wannan rabon ba na ya ƙara zuwa ya neme ki har ki samu wani rabon. Don haka gwara ki lallaɓa wannan ɗan tun da kin ce so ɗaya ne kuma ba da sani ba." Kunyar ƙaryar da ta yi wa Anti Sa'ada tun farko da take maimaita mata yanzu, da damuwar jin cikinta zai iya zubewa sanadin damuwa, ya sa ta ƙara jin duk bata jin daɗin komai. Haka suka gama wayar ba wani walwala. Ta miƙe ta yi alwala, ta yi asar fireya. Ta koma ta miƙe a kujera tana chatting da Sofiya. Ita ma ta ji ko za ta sake. Wuni ta yi a ɗaki ba ta fito ko ƙofar falon ba. Haka ma washe gari wuni ta yi a ɗaki ta ƙi fitowa, komai a ɗaki Cindi ke kawo mata. Kwananta 5 ba ta zuwa cin abinci da su, wasan ɓoye ma take yi da su gabaki ɗayansu. Saboda ko mom ɗin da take zuwa gaidawa zuciyarta shiga wani hali take yi. Saboda yanda mom ɗin koyaushe take nuni da wani alamun mijinta yana mata yanda take so. A tafin hannunta yake. Kullum biya mata buƙatar ta yake yi. Da dai sauran makamantansu, duk da ba ita take faɗa ma ba, amma koyaushe alamominta da wayarta da Hajiya Zinat na nuni da hakan. Don haka sai kawai ta takaita zuwa ɗakin mom ɗin. Ƙarshe ma bayan kwana 2 cewa ta yi bata da lafiya, don haka sai ta daina fitowa ma kwata-kwata, don wani raɗaɗi take ji cikin zuciyarta, ba kuma dama ko halin nunawa. Shi kansa Abban ko text ɗinsa da yake mata a da kullum ya daina yi, ita ma bata yi masa ba, sai dai kullum dare sai ta yi kukan da ta tabbatar da na mugun kishi ne da ke cinta, amma ba dalilin ta na yin hakan, shi yasa abin yake cinta. Da ƙyar ta ga an yi sati 2 ta koma ci gaba da zuwa makaranta, sai ta zama ba ta wani zama gidan. Dama mom ko a nan Atlanta ba wani zama gida take ba, kullum tana gurin yawo. Tun da suka koma school, Sofiya da ta san da sabon cikin da ta samu, koyaushe ita ce ke ƙoƙarin caring ɗinta, kayan ciye-ciye har ma da maganin da Anty Siya ta rubuto mata na masu cikin, kullum Sofiya ke kai mata school, a can take sha, ita kuma ta koma da sauran gidansu, don ba za su bari Laila ta je gida da maganin ba, a samu matsala. Yau da wuri ta dawo daga makarantar, saboda gajiya da bacci ma kawai ita take ji. Don haka ko da ta shigo harabar gidan ta yi fakin motar ta, ta fito rataye da ƙaramar Gucci, jikinta kuma dai ba abaya ce a jikinta maroon, sai gyalen abayar da ta ɗaura a kanta ya yi gefe ɗaya.
Falon ta shigo kai tsaye, bata san da su ba a falon, sai da ta shigo ta yi ido biyu da shi, daidai shigowarta daidai ɗagowarsa. Ya kalli ƙofar saboda ƙamshinta da ya ji hancinsa ya shaƙo. Cikin ido suka kalli juna kafin ta ɗauke kai a hankali, tare da ƙarasowa tana kallon Mom da ke zaune kusa da shi sosai da sosai. Haka ma tana riƙe da hannunsa, tana zuba masa soyayya da kuɗin da take son ya saka hannu a Abdul ya bata. A hankali ta ɗan sauke kanta daga kallon su, cikin murya mai taushi da natsuwa ta ce, "Abba, ina wuni? Mom, barka da rana." Yanda ya amsa kai tsaye ba tare da ya bar duba wayar da yake ba ya sake saka ta jin wani irin ta wucewarta, dan dama ba wani tsayawa ta yi ba. Mom da ke son kuɗi wurin Turakin ta kalli Lailan cikin kulawar kissa ta ce, "Baby, yau ki fito ki ci abinci da mu an jima kaɗan saboda mun yi kewar cin abinci a Safi Family dukanmu." Ɗagowa ya zuba mata idanuwansa da tana jin su a kanta suke. Sai bata waiwayo ba, ta gyaɗa kai kawai don bata da dalilin cewa a'a. Tana shiga ɗaki wanka ta fara yi, ta yi sallar la'asar da aka yi. Ta kira Cindi a waya ta ce ta kawo mata fruit masu sanyi. Tana gama cin fruit ɗinta. Waya da sa'an na ta yi ta yi suna ɗebe mata kewarsu da ta ƙaru ta sa jin ƙasar ta ishe ta. A ɗaki ta yi wuninta sai dare. Bayan ta gama sallar isha'i ta yi wanka kamar ba za ta fito ba, saboda zaman ta ɗakin ya fi mata natsuwa yanzu. Amma saboda ba ta da dalilin ƙin fitar ya sa ta zuro slippers ta fito ta nufa dining room ɗin. Tun a ƙofar shiga ciki ta tabbatar da yana cikin, saboda hancinta da ya bata tabbacin. Numfashi ta sauke a hankali tare da ɗan rufe ido ta buɗe tana haɗawa da ajiyar zuciya. Zuciyarta na neman narkewa, amma ta daure ta ƙaraso ciki. Ɗagowa ya zuba mata idanuwansa da ke ƙoƙarin ba da kamewarsa. Doguwar fitat pencil gown ce a jikinta red mai zip a gaba daga sama har ƙasa, wanda rigar ta lafe a jikinta ta kwanta ne ya fidda asalin shape ɗinta sosai, abin da bata lura da shi ba. Cikinta ya ɗan kumbura kaɗan a jikin rigar ya fita, sai dai ba a ganewa ko kaɗan. Ga wani irin hasken gaske da ta ƙara, har wani glowing take yi. Jin idonsa akan ta yasa zuciyarta ta kasa haƙuri ta ɗago ta kalle sa ita ma. Idanuwansa suka shiga cikin na juna, take ta ji kamar za ta sakar masa kukan tsananin kewarsa da ta yi a gurin, sai dai ba wannan damar. Don haka ta ɗauki idonta tare da zaunawa gefen Mom da take ta famar zuba masa abinci. Tana masa wasu salo-salon ɗaukar hankali, duk don samun biyan buƙatar ta da take ta bi a yau ɗin na kuɗin. Murmushin yaƙe ta sake tana kallon Mom da har lokacin bata zauna ba, tana serving ɗinsa. Daga salalliyar murya ta ce, "Sannu da aiki, Mom." Ba tare da ta waiwayo ba muryar ta duk a washe ta ce, "Na gode, baby." Har lokacin bai ɗauki idonsa daga kanta ba. Duk sai ta kasa komai ta ajiye kwaf ɗin madarar da ta ɗauka ba tare da ta sha ba. Ta ɗago ta kalle sa yanayin na rasa abin yi da kuma rashin mafita ta zuba masa idonta da ke neman cikowa da hawaye. Wani irin rufe ido yayi ya buɗe a hankali cikin jin cin abincin ya fita kansa gabaki ɗaya ganin hawayen idon nata. Miƙewa tsaye ya juya ya bar dining room ɗin. Mom ta bisa da kallo da gudu ta ajiye serving spoon ɗin hannunta. Ta bisa tana kiran sunansa cikin firgicin kar ta rasa damar ta na abin da take so. Suna fita ita ma ta miƙe ba tare da ta ci komai ba ta bar dining room ɗin. Tana share hawayenta da bayan hannunta. Har bedroom ɗinsa MS Na'ima ta bisa. Jiki na rawa, hankali tashe. Dan kuwa zuwa gobe da safe idan bata tura wa Zinat kuɗin ba akwai matsala. Shagunan kasuwancinsu da boutique ɗinsu komai na neman lalacewa. Kuɗi suke nema sosai ido rufe. Don ƙila sai ta dangana da zuwa Najeriya ɗin da kanta. Baya buƙatar hayaniya kowace iri ce a yanzu. Don haka tana shigowa tun kafin ta fara masa hayaniyar ya janyo takardar da tun safe ta kawo masa take bibiyarsa. Ya zari pen ya saka mata hannu a kai ya miƙa mata. Maganar da ta zo faɗa masa na nuna damuwar barowar da ya bai ci abincin ba, yana miƙa mata takardar ta shanye maganar da cewa, "Na gode, my love." Ta juya da tsananin farin ciki da tafiyar ta tare da mantawa da maganar rashin cin abincinsa, don dama kusan don hakan ne ta zo ta yi kisisinar. Tsabar tsananin buƙatar kuɗin da yadda take matse da su yasa tana zuwa ɗaki ta kira A. Abdul ta sanar masa zai bata kuɗi masu yawa, Turaki ya saka mata hannu. Tana son rabi cash rabin account. Don haka ya zo yanzu ya kawo mata cash ɗin. Haƙuri ya bata tare da sanar da ita yana ofis ɗin Turaki har yanzu, wasu ayyukan masu muhimmanci yake, ba zai sami fitowa ko gobe idan bai gama su ba ba zai iya zuwa ko ina ba gaskiya. Tsoki ta sake a fili ta ce, "Ga nan zuwa yanzu ofis ɗin na amsa tun da dama a ofis ɗinsa ne saboda ina buƙatar su kwana hannuna gobe tun 6 akwai inda zan ba flight ɗin Athens." "Ok" kawai ya ce mata kafin ya ijiye wayar. Da yake bata saba tambaya fita ba ko sanar masa sai dai tafiya mai nisa, don haka kai tsaye ta Sauya kaya ta nufi ɗakin Laila ta karɓi kiɗin motarta saboda ita ba ta jan mota da kanta. Don haka duka motocin gidan ba wadda ba a fita cikinta da ita, kuma sun yi mata girma da ta ɗauka yanzu ta fita tunda ita ce za ta tuƙa. Shi ya sa ta karɓa ta Lailan da take ta 'yan mata mara girma sosai, sai shegiyar tsada. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.